Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku riƙa danna mana subscribe da liking da sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Wasan ƙanin miji kashi na uku. Kwata-kwata ɗakuna ciki uku ne da makeken falo, sai boys quarter daga waje da study room mai ƙunshe da littattafan da suka shafi mazauna gidan. Mai gadi ya saki baki buɗe ganin mai gidansa na sauka daga kan ɗan acaɓa da jakar kayansa. Ya ciro kuɗi ba tare da ya ƙirga ba ya miƙa mishi ya wuce yana godiya. Malam Sirajo, Bafulatanin garin Dambam ta jihar Bauchi kuma amintaccen mai gadin mai gidan, ya karɓi jakar ubangidansa ya yi ciki da ita ba tare da ya jira ubangidan ya gama kiraye-kirayen wayar da yake yi ba. Ya yi matuƙar mamakin ganin motar matar gidan na nan rufe cikin tamfar, sai dai ga dukkan alamu an jima bai amfani da ita ba sakamakon ƙura da ta yi fitik ita da tamfol ɗin. Motoci uku ne dama a ma'adanar gas nan wanda ke nufi tana cikin gidan tana ganin kiran wayar shi, amma don iya shege irin nata take amsawa da gangan. Ya yi kwafa kana tura kai cikin gidan, ko ina a buɗe, ba a sanya makulli ko ɗaya ba, sai dai fa ko ina fitik yake da ƙura kamar babu halittar ɗan adam a gidan. Tuni Malam Siraji ya aje jaka ya fice domin da alama ogan na cikin masifaffen nashi da ya saba. Yana tsoron kada bai karzomo ba a bashi rataya, don haka ya yi hanzarin ɗaukar buta ya zaga bayi domin gabatar da alwala sallar azuhur. Ni yaushe yau sai Allah kaɗai zai saukar da shi daga fushin shi. Duk daɗin bakin nata, duk kisa da kisisinan nan nata, duk lailaya da rarrashin nan nata, duk taushin hannuwan nan nata da tausasan leɓɓan nan nata masu mantar da ɗa namiji duk wani jin kai, taƙama da muƙaminsa, yau sun yi kaɗan su sauke fushin takwaran manzo. To amma fa ko wajen zama bai gani ba a dai waɗannan fitattakkun leza ɗin masu kama da an yi wata ba a hau ba. Babu motsin kowa, babu motsin komai, balle 'yan waƙe-waƙen nan nata na Zabiya Nancy Ajram idan tana 'yan girke-girke da kaye-kayenta cikin kicin. Jikinsa ya soma yin la'asar, kai tsaye ya faɗa kicin, babu ita. Ya banka ɗakin barcinsu. A nan ne idanuwan shi suka gano mai abin al'ajabi. Kafatanin kayanta da ke cikin adanar kaya ga su nan baza-baza a kan gado, ga alama an kwashe wasu ne an bar wasu. Ya kira da murya mai ƙarfi, "Laila!" Kiran ya ɗauki aman da ya karaɗe lahirin gidan, ya sake buɗe iyakar muryar da Allah ya halitta masa. "Laila! Laila!" Shi kansa sai da amsa kuwar ta hargitsa cikin kwanyarsa. Dabas ya silale ya zauna da mazaunansa bisa kafet. Me ke faruwa ne? Ina ta tafi? Babu sallama balle neman izini, wannan ba halayyar ta ba ne. Bata taɓa ba, bata taɓa bata da kowa a nan sai shi. Sai iyayen shi da ke ƙauye, wajen wa za ta je? A sukwane ya ƙara zaro waya ya kira ɗan uwansa. Ta yi ruri har ta gaji. Ta yi gunji, ta yi birari, mamallakinta ya ƙi ɗagawa. Da ya sake ƙoƙarin kira a karo na biyar, mai abar ya kashe ta gaba ɗaya. Cike da mahaukacin mamaki tattara hankali da kuzarin shi guri guda, ya miƙe tare da zuwa ga lokar gado ya ɗauko makullin motarsa. Sai a lokacin tunanin Malam Sirajo ya faɗo mashi, da sassarfa ya fito ya nufi ɗakinsa, ya yarda da sallar azahar kenan, bai kai ga miƙewa daga sallayarsa ba. Ya tsaya daga bakin ƙofa ya tokare ciki da jarumtakan ɓoye tashin hankalinsa da gigicewarsa. "Malam Sirajo, ina matar gidan nan ne? Ko ina a buɗe kuma a hargitse kuma ƙura fitik, anya lafiya?" Malam Sirajo ya jinjina kai ya dubi ubangidansa a natse ya ce, "Yammacin ranar nan ta yi min alheri mai yawa irin wanda bata taɓa yi min ba. Ta ce wataƙila Sirajo wannan ita ce haɗuwar mu ta ƙarshe. Na yi tafiya Sirajo, sai wata rana. Ta ɗauko damin kuɗi ta bani, ta kuma bani wannan ‘yar takarda ta ce in baka." Tamkar wanda ƙwai ya fashewa a ciki, da ƙyar ya miƙa hannun daman shi. Malam Sirajo ya ɗaga buzun sallayar shi ya bashi takardar nan naɗe cikin ambulan. Daga inda yake tsaye ya warware takardar, idanun shi na ganin ta dusu-dusu. "Muhammad ɗina, na yi tunani iya tunani, bincike iya bincike, na kasa gano tsakanin ni da kai wane ne mai laifi. Da na kasa ganowa sai na baiwa Allah zaɓi. A daren ne kuma na darma kaina cewa rabuwar mu ita ce mafi alheri, domin ba za ka taɓa yafe min ba, ni ma kuma ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Idan na yi wa kaina hukuncin da ya rataya ga kuskure na, wataƙila wata rana mu gana. Ina roƙonka idan ka kuma yin wani auren, Muhammad ɗina, ka yi ƙoƙari kada ka maimaita kurakuranka, ka rage seriousness ɗin nan naka, ka baiwa matarka kulawa da dukkan ƙaunar da take buƙata daga gare ka. Laila Balla." Kai shi ya ɗaure tam, ya yi zafi rau, ya kai yatsa baki ya ciza da ƙarfi, wai ko barci yake ya farka, ya tabbatar idon shi biyu. A karo na biyu ya sake bin kyakkyawar rubutun Laila ya karance tsaf. "Me na yi miki Laila? Wani kuskure ne miki haka da zafi da kika zaɓi bari na? Ka manta ne sarkin tsokanar? Ta saba Trick kala-kala. Yanzu haka tsokana ce kawai take yi, ba za ta wuce wurin mahaifiyarta ba. Wani ɗan guntun saƙo daga zuciyar shi ya tunasar da shi. Da haka cike da ƙwarin gwiwa ya linke takardar ya jefa a aljihu ya bar ɗakin Malam Siraju. Yana tafe yana kiraye-kirayen waya domin nema wa kanshi tikitin zuwa Alkahira komi dare. Arba ta musamman Momi Najila ta shirya wa surukinta cikin babban birnin Alkahira tun da ya yi waya cewa gashi nan a filin jirgi a zo a tarbe shi. Ita da kanta da ƙannen Laila biyu, Sana da Najat, da kuma babban yayansu Ismail suka zo taron shi. Ismail na tuƙa motar autarsu, Najat ta zo da gudu ta rungume shi da ta hango shi yana nufo su tana tambayar shi, "Uncle Pilot, zaka tuƙa ni a jirgi? Uncle Pilot, a ina Ukuti Laila?" Hankalin shi in yayi dubu to ya tashi, tsikar jikin shi ya miƙe ya kiɗime ya razana. Wannan na nufin Laila bata wurin su, da wani ido zai dubi Momi Najila da ta danƙa mai amanar rayuwar marainiyar ɗiyarta? Gwiwoyi a sage, gaɓoɓi a kassare ya zube a gaban Momi ya kasa ko gaishe ta. Ismail ya kama kafaɗinsa ya miƙar da shi, sai ya fashe masa da kuka. Kankace miye wannan, Najat ta shiga taya shi saboda tsabar haɗuwar jininsu. Yana matuƙar son yarinyar, ita ma tana matuƙar son shi, ba don komi ba sai don kwaɗayin ya tuƙa ta a jirgin sama, wanda shine babban burin rayuwarta. Momi ta matso gaban shi a hankali, jikinta a sanyaye ainun. "Haba Muhammad, kada ka yi min haka, me ya faru da Laila? Wannan ba girman ka ba ne." Ismail ya kama kafaɗin shi, "Abokina, Laila rasuwa ta yi? Ka gaya mana, ai mu musulmi ne. Dukkaninmu sane muke da cewa ko ba daɗe ko ba jima rai zai koma ga ubangijinsa." Ya girgiza kai amma ya kasa magana. A karo na biyu Momi ta ce, "Muhammad, idan Laila mutuwa ta kwananta ne ya ƙare." Ya hanzarin tura hannu aljihu ya zaro takardar Laila cikin ambulan miƙa ma Ismail don baya son wannan kalma ta mutuwa da suke ambatawa Lailansa. A natse Ismail yake karanto ma Momi wasiƙar Laila har ya dasa aya, dukkaninsu suka yi zuru abin tausayi ba ma ya Muhammad wanda yake jin kansa a victim na duk abin da ya samu ɗiyarsu. Kan shi yayi zafi zau da tunanin wani kuskure ya aikata wa Laila da har ta zaɓi barinsa, abin da ko a mafarki bai taɓa kawowa ba. Bai taɓa tunanin daidai da rana ɗaya Laila za ta iya rabuwa da shi ba, saboda tubulan da suka gina soyayyar aurensu ba tubula ne na da ake amfani da su wurin yin aure a wannan zamanin ba. Shi kuwa Ismail ɗage kai sama kawai, bai san me yake tunani ba. Wani abin mamaki shine Laila da abokin tafiyarta duk makaranta ɗaya suka zo, wato Muslim College London. A tsarin makarantar ba su ba da accommodation, wato muhalli da abinci. Da haka bayan sun gama da rajista ɗin makarantar Aliya Arnal, kai tsaye cikin gari suka fito, suka yi 'yan tsince-tsincen ɗan abin da za su ci, amma ba su shiga restaurant ba. Sam chicken, chips da gwangwanin Pepsi suka samu suka ci. Suka koma cikin makaranta inda aka haɗa su da wanda zai taimaka masu wajen neman muhalli. Abbas ya zo neman kwalin shi na PHND ne, yayin da Laila ta zo neman kwalin Masters, duka a cikin makarantar Muslim College. Babu jimawa suka samu gidan zama na haya na wasu mutanen Lahore a Acton Town kusa da makaranta, don daga nan ko ba su hau bus ba za su iya zuwa makaranta a ƙafa. Ɗakuna ciki ɗai-ɗai, shi yana a saman bene, ita tana ƙasa. Kuma a washe gari suka fara ɗaukar lectures. Maimakon biyan kuɗin haya duk sati, sun dunƙule sun baiwa mai gidan landlord kuɗin shekara ɗaya. Sai ya zamanto wata irin shaƙuwa na shiga tsakanin Laila da Abbas. Shaƙuwa mara fasaltuwa sannan tsaftatacciya, domin kowanne yana ganin mutuncin ɗan uwansa kuma kowannensu ya san ciwon kansa. Idan shi ya riga ta dawowa zai dafa masa abinci, haka idan ita ta riga dawowa. Tare suke zuwa shopping, tare suke zuwa cefane, cafe da sauransu. Rayuwarsu gwanin ban sha'awa, kai ka ce yaya da ƙanwar shi ne. A cikin gidan ba su kaɗai ba ne, akwai mutanen Indiya da wata mata 'yar ƙasar Somaliya. Idan Abbas shi ya yi abinci sai ya ƙwanƙwasa mata ƙofa ta buɗe ya miƙa mata. Haka idan ita ce ta yi, duk ƙoƙarinta na ta yakice Abbas ta kasa, domin mutum ne har mutum mai tausayi da kyautayi mai yawan gaske. Lokutan ɗaukar lectures ba ɗaya ba ne, don haka a kullum ɗaya ke riga ɗaya dawowa gida. Wanda ya riga dawowa gida shi zai dafa abinci. Rayuwar London mai cike da abubuwan ɗebe kewa, zaman lafiya da kwanciyar hankali sai ta taimaka ainun wajen rage ma Laila ɗimbin damuwar da take ciki mai neman janyo mata physiological depression.
A wajenta Abbas ƙawa ne, wato aboki, kuma mutumin da ba za ta iya tutiya da shi a matsayin wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen rage mata ɗimbin damuwar nadamar rayuwar da take ciki. A hutu na farko da suka samu bayan share watanni 3 suna ɗaukar darasi, Abbas ya same ta a ɗakinta bayan ya nemi izinin shigowa. Suka yi wa juna ƙyar da ido kamin su sakar ma juna dariya. Ya ja kujera ya zauna yana mai fuskantar ta. Ko zan samu ɗan rakiya? A sanye ta ce, zuwa ina? Zuwa Lake Windermere a Cumbria. Picnic nake buƙata, Laila. Ƙwaƙwalwata ta yi zafi, karatu ya yi yawa a cikinta. So ina son samun peace of mind, hutu ko da na yini ɗaya ne. Cike da murmushi ta ajiye littafin da take nazari ta ce, ba ni minti 20 na kintsa. Ya fita ya ja mata ƙofar ya ce, please hurry. Ta jirgin ƙasa suka bi zuwa Cumbria. Ƙauye ne awa 24, 24 hours daga London. Ga alama hakan shi zai cimma ruwa ya samu Laila ta bayyana mishi tarihin rayuwarta da ta ɓoye ko zancen ba ta so, domin a ganinta ta riga ta tsere, ta yi nisa da rayuwarta ta baya. Wannan karan ma suka hau jirgin ƙasa ta hanyar amfani da Oyster ɗinsu rataye da picnic bags ɗinsu mai ɗauke da abin da za su ci da wanda za su sha, kyamara da sauransu. Laila sanye take da baƙar coat wadda ta zo har gwiwarta da baƙin wandon Chanel, ta yane fuskarta da ƙanƙanin gyale daga pashmina. Ta saje tsaf da Turawan Ingila ta yadda in ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka iya tsince ta daga cikinsu ba. Yayin da Abbas ke sanye da shuɗiyar suwaita long sleeve da baƙin jeans shi ma, kai da ganin su kaga students zaunannun birnin sarauniya. Zaune suke a bakin lake ɗin, ƙafafunsu duka a cikin ruwa. Abbas ya dube ta da kamalalliyar fuska. Ta samu kanta da jin wannan mutum kamar yayanta Ismail. Zuciyarta ta amince da shi, ita kanta bata san dalili ba. Ya ce, Laila, it's high time in ji abin da ya rabo da ke da gida. Ko zancen wani da ya shafe ki baki taɓa yi min ba. Jikina ya bani ba haka kawai cikin daɗin rai kika zo karatu ƙasar nan ba. Is this friendship? Ta ce, zan gaya maka Abbas, duk da cewa ban san karɓar da zaka yi wa labarin ba. Farkon labarin. Haɗuwata da Muhammad a babban filin jirgin saman Egypt ne, Cairo International Airport. Za mu raka mahaifinmu zai tashi zuwa ƙasar Najeriya. Mahaifinmu ɗan asalin ƙasar Najeriya ne, ɗan Kano, amma mazaunin Egypt. Tun daga zuwa karatu ya samu aiki saboda kyawun takardunsa. Likita ne ƙwararre a General Hospital, yayin da mahaifiyarmu ta kasance 'yar asalin ƙasar Egypt. Ya aure ta tun auren saurayi da budurwa. Patient ɗinsa ce, tana da ulcer. Ya kasance duk wani treatment ɗinta a hannunsa yake. Suka gina ma zuciyoyinsu wata irin soyayya wadda daga iyayenta ba su samu wata matsala ba, wai don kasancewar shi ba ɗan ƙasa ba. Shi daman maraya ne, ba uwa ba uba, sai baffannin shi biyu a Kano. Suka yi auren su a nan Egypt, ya sayi babban gida a can suke zaune cikin soyayya da amana. Ismail shine babban ɗansu, sai ni, sai 'yan biyun Momi, Sana da Najat. Muhammad matuƙin jirgin sama ne. Wannan shine babbar matsalar da muka fara cin karo da ita a rayuwar aurenmu. Shi Muhammad ɗan asalin garin Bauchi ne, wani gari Jama'are. Su biyu kacal iyayensu suka haifa, daga shi sai ƙanin shi Sa'id. Akwai rata sosai ta shekaru 10 tsakanin Muhammad da Sa'idu. A lokacin da aka haifi Sa'id, girma sosai ya cimma mahaifinsu, Malam Yahaya. Wannan ne dalilin da ya sa Sa'id ya dawo hannunmu da zama lokacin yana karatu a Tafawa Balewa University Bauchi. Muhammad ya ware ma Sa'id ɗakin zama a Boys Quarters, ya fara karatunsa cikin nasara inda yake karanta Geography. Wankan tarwaɗa ne mai kyakkyawar sura, yana da kazar-kazar da fara'a mai yawa, yana da kirki da ladabi ga ɗan uwansa da ni da nake matsayin matar yayansa. Kirkin Sa'id ne ya sa muka zama wasu irin aminai. Duk abin da ke damuna kafin Muhammad ya sani na faɗa wa Sa'id. A ganina shine mai lokaci na saboda mijin bana jin daɗin sa. Muhammad wani irin mutum ne touch serious, ba shi da lokacin iyalinsa. Ayyukan shi na tuƙi suna gaba da komi, sai yayi watanni 3 yana yawo a duniya. Da fari na uzurce shi da cewa yanayin aiki ne, amma a matsayina na mace mai jini a jika, wannan aikin na Muhammad na ci min tuwo a ƙwarya. Farkon aurenmu ya zamanto ba haka ba ne, don a lokacin yana fafutukar neman aiki ne muka gamu. Da ya samu aikin ne abubuwa suka sauya, da haka zuwan Sa'id gidanmu ba ƙaramin farin cikin hakan ya haifar min ba. Digiri na na farko na yi shi ne daga Jami'ar Al-Azhar akan falsafa, philosophy. Ina matuƙar son mijina kwatankwacin yadda yake sona, domin akan soyayya da ƙauna muka gina auren. Tun mahaifina yana raye, Muhammad ya ɗauki son duniya ya ɗora a kaina, sai dai kuma abin takaicin ba shi da lokacin da kowace mace take buƙata tare da mai gidanta. Yana haɗa wa kanshi zafi da yawa kamar shi kaɗai ne matuƙin jirgi a duniya. Daga baya ne Sa'id ke yi min bayanin ai bayan Virgin Atlantic da yake wa aiki, wasu kamfanonin daga ko'ina irin su Mia, KLM, Royal Air Maroc, Da sauransu suna ɗaukar shi haya saboda ƙwarewarsa. Amma a matsayina na matar shi, abokin rayuwar shi, ba shi da lokacin da zai zauna ya yi min wannan bayanin. Sai dai kullum ya ce ba na yi mishi uzuri da yawan ayyukan da ke gabansa. Sa'id ya dawo makaranta a wani yammacin Litinin, ya same ni a kicin. Ya sallama ya shigo. Ya karɓe ni a firar dankalin da nake yi. Ya ce, "Gaskiya Aunty Laila, ya kamata a samo miki yarinya mai aiki mace, kina wahala fa. Ke kaɗai a gidan nan?" Na ce da hakan za ta faru da na yi murna. Ya ce on weekend, cikin ƙarshen sati, zan je Jama'are, zan faɗa wa Hajiya, za a samu insha Allahu. Na ce na gode. Yaya bai zo ba, bai yo waya ba? Ina so in mishi zancen kuɗin registration ne. Kin san an ce shekara kwana, gashi har shekara ta zagayo. Za mu shiga level 300. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake cewa mu wuni lafiya.